Kan asara za ya yi maka maganin lalura. A tashar mace Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake shirin wannan rayuwa.
To madalla masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin. Shiri mai taken gyara kayanka wanda baya taɓa zama sauke mu raba, shirin wannan rayuwa budaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka ta Laraba, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin harshe, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sa na alkhairi, ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Ka ƙara mana soyayya tafiyan halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraron shirin wannan rayuwa a wannan babban zaure a Asma'un Kano da Jigawa, inda nake tare da ku, inda kuma za mu ci gaba da gabatar muku da wannan shiri tare da abokiyar tiritiri.
Masu sauraro, assalamu alaikum. Sunana Asma'u Yahaya Sha'ibu ta unguwa uku.
To sakwara, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Da fatan kin shigo lafiya. Masu saurara su ɗan ji ki shiru sakamakon yanayin tafiya da al'amura ya sa ba a ji ki kwana biyu ba, amma yau da yardar Allah gashi dai Allah ya sa kin shigo wannan shiri. Mu ne miki barka da dawowa kuma barka da shigowa.
Barka ka dai, da fatan na same ku lafiya.
To alhamdulillah. To masu sauraro, kamar yadda aka sani, a hannu guda kuma muna tare shi ma da ɗaya abokin tiritirin wanda yake ba mu gudunmawa a cikin wannan shiri, wanda baya gajiyawa, lokaci zuwa lokaci yakan shigowa domin ba wannan shiri mai albarka gudunmawa, wato Ismail Unique. Shi ma ya shigo cikin wannan ɗaki na gabatar da shiri. Ismail, barka da sauka.
To assalamu alaikum wa rahmatullah.
A hannun dama kuma akwai babban malaminmu wanda shi ma yana ɗaya daga cikin wannan makaranta, wanda yake ƙara zaburantar da mu akan abin da ya shafi harka ta addini, wanda mun ɗauko batu muna tattaunawa za a kalle shi a yi duba ta mahangar addini domin a bada maslaha ga al'umma baki ɗaya. Malam Salihu Sani Mai Nage, mu ne maka barka da shigowa a cikin wannan shiri na wannan rayuwa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan mun tashi lafiya.
To kamar yadda muka gabatar da abokan aiki da muke tare da su a cikin wannan shiri mai albarka, kuma masu sauraro ga waɗanda suke biye da mu ko waɗanda suka tara a daidai wannan lokaci, muna magana ne akan tarbiyyar 'ya'ya maza, yadda wasu iyayen suka wofantar da tarbiyyar 'ya'ya maza, ba su kula da tarbiyyarsu ba, suna ganin cewa ai su maza ne, ba wai lalle sai an kula da tarbiyyarsu ba, kuma hakan ya jawo wasu matsatsalu daban-daban wanda muka yi bayanin sa a shirye-shiryenmu na baya. Zaka ga matasan wani lokaci sun kamu da harkar shaye-shaye, harkar daba, harkar kwace-kwace da dai sauran harkoki da shashanci da sauran abubuwan wanda zai iya zama barazana kuma ga rayuwar al'umma baki ɗaya. Kullum kamar da aka sani, Asma'u, barin dawo kan kitin da ke ce uwa. Kullum magana da ake ta yi cewa iyaye mata su ne suke da gudunmawa 100% akan wannan ta'azzaruwar wannan yanayi, ganin cewa su suke tare da 'ya'yansu a cikin gida, kuma ana ganin cewa kamar son zuciya da son 'ya'yan yana sa su 'ya'yan su yi laifi ko su aikata abin da bai dace ba, ba tare da an gaya mahaifin ba.
Har yaran su zo su zama na cewa sun samu gurbin lalacewa, wanda mu mun sani da matar gida da 'ya'yan gida duk haƙƙin akan mai gida yake. Mai gida ne ya kamata ya kula da haƙƙin 'ya'yansa, ya kula da matarsa, ya bata tarbiyya. To amma abin da yasa ake ta mai da hankali akan matan, tunda su suke zama a gida, su suke kula da waɗannan yaran, sai ake ganin cewa kamar su ne mafi a'ala da su kula da yaran su. Ban san me zaki iya cewa ba kafin mu je ga su kansu mazan da suke ɗakin gabatar da shirye-shiryen nan.
Masu sauraro, assalamu alaikum. Kamar dai yadda ake ta faɗe, gaskiya uwa ita ce tafi kusanci da 'ya'yanta akan uba. Tunda shi in gari ya waye ya fita tafi harkar neman abinci. Ba mamaki da daddare wani lokacin wasu su da wuri, wani baya dawa da wuri, yaran sun yi bacci ko kuma dai makamantan haka. To gaskiya iyaye mata suna bakin ƙoƙarin su akan kula da tarbiyyar 'ya'ya, musamman maza. Tarbiyyar 'ya'ya maza ta fi tsauri akan 'ya'ya mata, saboda lokacin ana cewa namiji ya fi rashin ji akan mace. To ke uwa kina bakin ƙoƙarin ki, kina yi da gaske. Idan kin sanar da uba namiji zai fi shakkarsa, saboda ba koyaushe ki tare da shi bai, kuma mafi yawanci iyaye maza, ƴaƴaye ko mata ko maza, sun fi shakkar iyaye maza akan mata. Sai su iyaye mata suna ganin suna tare da su koyaushe, ita uwa ta fi tausayi za a ce akan ƴaƴanta akan uba namiji. To shi yasa ƴaƴaye mazan wani lokacin sai ki ta magana ke uwa, ƴaƴan mazan sai ki ga kafin su ɗauki abin da kike so su tafi a kansa. To wani lokacin kuma sai ki ga
kullum suna makale da ke matan.
Suna makale da ke, ba maki namijin ya fita sana'arsa ko makaranta ya tafi, kuma in ya dawo shi namiji ma ba mazaunin gida ba ne ba, mace je koyaushe kina tare da ita. To shi yasa ake ganin mu ƴaƴa mata sun fi shakuwa da ƴaƴa kan ƴaƴa maza a tare da mu
To me yasa mazan ba su shaku da iyaye mazan su ba, wanda mun ga cewa iyayen mu na da mun ga yadda suke yi, su tafi da 'ya'yansu kasuwa, su tafi da su gona, su tafi da su saboda su shaku da su. Amma na yanzu zaki ga cewa zai wahala ki ga yanzu wani mahaifi, ba wai babu ba, akwai su, amma da ki ga irin an ɗauke su ɗin na irin kana zuwa kasuwa ka tafi da ɗanka, ko kana zuwa gona ka tafi da ɗanka, ba za ka ja shi a jikinka ba, baka ma san wace harka yake yi ba, har ya shiga harkar kwace-kwace ko ya shiga harkar shaye-shaye. Me kike gani yana kawo cewa su sun kasa yin irin abin da mutanen baya suka yi?
Gaskiya iyaye maza suna da wannan raunin ta wannan ɓangaren. Dan akwai uba da na gan shi da kanshi yake aibata 'ya'yansa, yake aibata su, barayi ne su.
Kai.
Haka yake wannan kalmomin marasa daɗi. Nace kai uba ne, ka ja 'ya'yanka a jiki, ka nusantar da su kuskuren da suke, za su gane kuskuren su. Amma yanzu ka bar su, ka wofantar da su, 'ya'ya sun girma sun kusa shekara 19 tara, amma ba su da sana'ar komai, makarantar ma ya jin ɗaukan ɗawainiyar su. Ita uwar ita take ta fafutuka da sauran 'yan uwansu mata, sannan ta haƙi kula da al'amarin su. Sannan su kuma 'ya'yan sun ba su sana'a, uwa ce take ta fafutuka yanda za ta yi. Shi uban ya wofantar da su, baya jan su a jiki, baya kula da al'amuran su. Na ce ka ja 'ya'yanka a jiki, dole ne damuwar su zaka riƙa sanin me damuwar su, sai ka ƙoƙarin ka dora su akan hanyar da ta dace. Amma ya yi wofantar da su, yana aibin mugun kaba'i akan su, yana aibata su. Su kuma 'ya'yan suka dawo ba ma sa jin kan uban, in gari ya waye ma ba za su je su gaishe shi ba. Nake tambaye su Eh, nace me yasa kuke wani al'amari, uban ku ne mahaifi, kuna tare da shi a gida ɗaya, kuma gaba ta shiga tsakaninku.
ya zama kamar wata gaba ke.
Suka ce to ai sun yi ya taimaka musu da jarin da za su yi sana'a, yana da shaguna, yana ɗaukan wasu yaran ma yana taimaka musu, amma su shine mahaifinsu, amma ya ƙi ya jawo su a jiki ya ɗora su akan sana'ar da za su yi. Sun yi kukan haka, sun yi kukan haka, al'amarin ya ƙi. Suka ce to ya ba su wani jarin ma da za su je su yi wata sana'a daban idan ba sa so ya raɓe su, hakan ma ta gagara. To dole ne yaro kuma zuciyar shi inda wasu iyayen maza gaskiya sai kiga suna jan ƴaƴansu a jiki, suna damuwa da damuwarsu, amma wasu iyayen gaskiya sai a hankali.
To amma kamar Asma'u, kamar su kansu iyayen kuma da suke iya bakin ƙoƙarin su iyayen mazan, matan ne suke nuna son ƴaƴan, su yi laifi ma kiga an zo ana ta rigima, sun shiga cikin rigimar ƴaƴan.
Haka ne.
Me kike kallo game da waɗanda suke da son ƴaƴan nan, wanda su ne suka ba da gudunmawa 100% gurin taɓarɓarewar tarbiyyar yaran maza?
Gaskiya wani lokacin iyaye mata mu ba ma kyautawa ta wannan ɓangaren. Adalcin da zamu yi wa kanmu, idan ɗaya ya kuskure ko da hukunci ne ba ke bace ki bari a hukunta shi, wanda zai zama darasi a kansa gaba, zai kiyaye, ba zai aikata wannan kuskuren ba. Amma sai ki rufe idan ki ce ai lanka ta farke ɗanki bai yi laifi ba, kuma bisa haƙƙin gaskiya kin san cewa yayi ba daidai ba.
Ki kau da kanki, ki bar shi a hukunta shi, ba zai ƙara sha'awar yayi ba a nan gaba. Ya san cewa za ki kau da kanki a hukunta shi, amma in ya san kina goyuwa da bayansa, babu yanda za a yi ya taɓa yin ya je, dole ne zai ci gaba da yin wannan laifi. Zai ga ai in ya zo ma za ki bashi wata kariya, ko ki ga ko an tafi an kai ƙara da wani gurin 'yan sanda ko wani guri, za ki ga iyaye mata su ne akan gaba. Wani akwai lokacin da wani namiji, uba namiji, me yasa ba za ka je bai ce ai ban aike shi ba, iyayen da zan yi na sa shi a makaranta, in ya da makaranta na bashi, na sa shi a gurin sana'a da in ya da makaranta zai zauna yayi. Yace kin gani da yanda zan in kiyaye mutuncinsa da martabarsa na yi, amma ya ƙi ya ji, sai ya ƙi zuwa wurin sana'a, makarantar ma sai ya ga dama. In yi uwa magana ta ce to wai ya za ta yi, ta nuna kenan dan yafi ƙarfin ta kenan, ko kuma tana goyuwa da bayansa akan abubuwan da yake. Ice da ta taimaka min za mu haɗu mu taimaka masa mu gyara shi, amma ban samu goyon bayan haka daga gare ta ba. Ice to kin ga babu yanda za a yi dan nan ya gane kuskuren da yake ya gyara, inda za ta goya min baya, ice ba zai taɓa kaucewa kin zuwa makaranta ko zuwa wurin sana'ar da nake tura shi ba, zai ƙoƙarin ya guji bacin raina, in ta nuna bacin ran cewa ya bi ni. To lokacin kuskuren da ake samu kenan mu iyaye mata, idan uba ya sa ɗansa akan hanya, ki taimaka wa uban nan ko da baya nan, ki jajirce akan wannan abin da babanka yace ba za ka yi ba kaza kaza, to zan sanar da shi. To idan ya ga tabbat daga sai ki sanar, ko kuma ya taba ganin kin sanar da uban, uban ya tsawata masa, dole zai riƙa jin shakkar sabawa dokokin uban ya dora mishi. Gaskiya a wannan lokacin mu mata, iyaye mata, muna dan yin kuskure ta wannan ɓangaren. Kuma yana da kyau a ce idan ɗanki ya laifi, duk inda aka kai shi hukunci ya kama, ki kauda kanki a hukunta shi, zai ji tsoron aikata irin haka a nan gaba.
To Allah ya rufa asiri, Allah ya samu dace.
Amin ya Allah.
Bari mu koma ga Ismail kafin mu ba malam abun magana. Duka na san malam zai tattare bayanan namu, shi ma ya ga ya faɗa abin da ya kamata a cikin wannan shiri. Ismail, mun daɗe muna magana akan abin da ya shafi tarbiyya da kai a cikin shirye-shirye na baya, wanda kuma magana da muke a yau shine magana ce akan tarbiyyar 'ya'ya maza, wanda wasu suna ganin cewa kamar mata ko wahala sama da tarbiyyar 'ya mace, yanayin yadda maza suke wahalar da iyayensu maza da mata, kuma da yadda wasu iyayen suka saki ragamar kula da 'ya'yan, tunda zaka ga cewa matashi ne ya tashi ba shi da abin yi. Kullum ina yawan faɗe cewa a cikin shirye-shirye da sauran gurare, daga ran da mutum ya rasa abin da zai yi, yakan ba wa kansa mafita. Mafitan nan za su iya ba kansu mafita mai kyau, za su iya ba kansu mafita mara kyau. To ya kamata a ce iyaye zama na cewa sun nema wa 'ya'yansu mafita, maza da mata. To zaka ga yanzu matan, mazan ma ba a neman musu mafita ba, ina ga 'ya'ya mata za a neman musu mafita. Shi sa muke ta fama da ƙalubale iri-iri na rayuwa. Ban san me zaka iya ɗorawa ba akan abubuwan da muke ta tattaunawa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya Asma'u, wannan fili mai albarka na shirin wannan rayuwa mun tattauna wa'annan maudu'ai ba adadi akan wa'annan abubuwan da suke faruwa na tarbiyyar matasa da kuma maza da mata ɗin gabaki ɗaya. Hakikanin gaskiya ƙoƙari zami mu ga wani hanyoyi za mu fito da su wa'anda yaranmu za su barranta da irin wa'annan shaye-shaye da kwace-kwace da kuma zaman banza. To wajibi ne a matsayin mu wa'anda Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da garin Kano mai albarka, duk wani yaro ko wace yarinya da take birnin Kano ba za ta ce ta rasa aikin yi daidai gwargwado wanda za ta yi ba, ko shi ma yaron ya ce ya rasa aikin yi daidai gwargwado da zai yi. Saboda me? Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi wa ƙasar Kano albarka sosai da kuma fagen kasuwanci da sana'o'i da yawa. To na farko, hakikanin gaskiya abin da za mu jan hankali a kai shine duk wata rayuwa ko duk wata sakta ta rayuwa da ake so a gina ta a rayuwa, matasa su ne akan gaba. In za ku duba ku ga fagen siyasa, fagen ɗaukaka addini, fagen kasuwanci, fagen wasanni da waye, duk matasa ne akan gaba. To wani hanyoyi za a bi a tarsasa yaran nan ko kuma a janyo su a jiki, a koya musu wa'annan sana'o'i da ake yi ko kuma wasu abubuwa wa'anda za su amfanar da su? Na farko, duk wani yaro wanda ya haura shekara 15 zuwa shekara 21, in dai baka samu masa aikin yi ba, gaskiya zai bulle wata hanya mara kyau. In za ku duba ku gani, duk wani namiji ko mace in dai ya rasa abin da zai yi, ina za shi, me zai yi, ya rasa wa'annan abubuwan guda biyu, yayi asara. Muhallin shahid shine in matashi namiji ya san in ya wayi gari da safe, ya san zai tafi kasuwa, Zai tafi makaranta, zai tafi wani kodago wanda zai rufa kansa asiri. To zaka ga yana jajircewa akan wannan abin, ba shi da lokacin da zai je ya zauna a cikin samari wa'anda za su bata masa tarbiyya. Kuma in za ku duba ku gani, a yanzu Allah ya azurta mu da manyan kamfanin naka a jihar Kano, ya azurta mu da manyan kasuwanni na kasuwanni ga nan bila adadin a jihar Kano wa'anda suke amfanar da matasa. Kuma in za ku duba, gaba ɗaya rabin kasuwannin nan fa matasa ne. To wani hanya za ka bi a matsayinka kai matashi da kake cikin unguwa, wanda ka ga yara wa'anda suke da nutsuwa da hankali, wa'anda za ka iya ɗan tsitsinta ka koya musu sana'a ko kuma ka koya musu kasuwanci su dogara da kansu? Ka kai la'akari da abubuwan da suke faruwa a cikin unguwarku. Duk lalacewar unguwa akwai nagari, kuma duk lalacewar society zaka ga akwai wanda Allah Ubangiji madaukakin sarki ya azarta shi da wani dan abu na gwabu wanda zai tallafi wani a rayuwarsa. In zaka duba ka gani, dan uwana, shi namiji da Allah ya masa wata baiwa, duk abin da ya ce ya tunkara ya ce zai yi, da yardar Allah, Allah Ubangiji maɗaukakin sarki yana dafa masa. Ba zai taɓa yiwuwa a ce ka tirsasa doki ka kai shi bakin rafi ba, haka zalika baka isa ka tirsasa shi ya sha ruwan nan ba sai lokacin da ya ga dama. Kowane yaro da irin abubuwan da yake so ya koya a rayuwarsa. Ya kamata a ce a duba kowace unguwa a ga wani kwamati za a yi wa'anda wasu sana'o'i da ake yi wa'anda za a tallafi unguwannin nan, ko kuma sun yi shura akan wa'annan sana'o'in wa'anda za su tallafi matasan da suke cikin yankin su, su barranta da irin wa'annan kwacen waya. Ko kuma ka duba ka gani a matsayinka na ɗan kasuwa ko basarake ko sarki ko malami, wani irin tallafi ka kawo unguwarku dangane da wa'annan matasan da suke bibiyar ku a rayuwarku? To wajibi ne kai ƙoƙari ka janyo matasan nan a jiki. In kana so kai gwamnati mai kyau, sai da matasa. In kana so kai hatta limanci a unguwa, in matasa suka baka gudunmawa da jajircewa da irin abubuwan da ya dace wa'anda za su yi haɗa karatuttukanka a ji daɗi a rayuwa kuma ya amfani mutane, za ka samu riba da yawa. Saboda me? Su matasa ga baki ɗaya, ko da addinin musulunci ma da ya zo ga baki ɗaya, matasa ne suka gina shi, kamar shigar Sayyidina Ali, zuwan Sayyidina Ali cikin musulunci sosai ya bunƙasa abubuwa da yawa wa'anda ake alfahari da su kuma ake tutiya da su a duniya ga baki ɗaya. In za ku duba ku gani, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk matasa ne a gabansa wa'anda suke ƙoƙari su jajirce su yi abubuwan da za a gina addini. Amma me, a yanzu matasan mu gabaki ɗaya mu ne banga siyasa, mu ne gidan gala, mu ne sharholiya, mu ne kaza, mu ne kaza. Kai amfani da wannan damar da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya baka, matashi dan uwana, kai ƙoƙari ka gina rayuwarka mai kyau wadda za mu yi alfahari da kai. In za ka duba ka gani, Juma'a ce nan da kwana 2 za ta zo. Za ka duba ka gani gaba ɗayan ranch ɗin, a yaushe ina gaya mana mu ne matasa a wajen. Sai ka yi ƙoƙari ka jajirce, babanka babanka sun samun maka wani aikin yi mai ɗan gwabu-gwabu wanda za ka gina rayuwarka mai kyau, kai alfahari da ita. Sannan kuma wajibi ne unguwanninmu da kwamitocin unguwanninmu ya kamata su yi jan hankali akan irin abubuwan da suke faruwa a cikin society ɗinsu. Da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya azarta mu da unguwanni masu faɗi a jihar Kano, wa'anda kuma Allah ya azarta mu da dagatai da hakimai da kuma mutane masu kirki wa'anda suke tallafar mutane matasa irin mu da yawa a jikinsu. To wajibi ne mu yi ƙoƙari mu taimaka wa al'ummar mu, maimakon me mu yi ƙoƙari mu ba ta tsaro mai kyau. Al'ummar nan gabaki ɗaya fa mu ne tsaron nan gabaki ɗaya. Da a ce babu masu aikata laifi, su kansu 'yan sanda kwanciya za su da immigration da civil service su kwanta a gida su huta. Amma me, Allah Ubangiji madaukakin sarki da ya azurta mu gabaki ɗaya, matasa su suke aikata muggan laifuka da yawa a faɗin jihar Kano, ko kuma in ce a duniya baki ɗaya. To muna jan hankali da wannan abin da baiwar da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya yi wa Kano, da Allah Ubangiji madaukakin sarki duk wani crisis da yake faruwa a Najeriya, sai kaga Allah Ubangiji madaukakin sarki in wani abin ya zo Kano, sai Allah ya azarta mu da wa'anda za su zo su tallafe mu kuma su ba dora mu akan hanya mai kyau wa'anda za su gina mana rayuwa. In za ku duba ku gani, tun daga kan tsanin durowar wannan sabon commissioner of police da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya kawo mana shi Kano, wannan dan Gumel ɗin, za ku ga tsarin ma aikin 'yan sandan ma ya canja. Me yasa haka? A koda yaushe ana yi masa Alfahari da abubuwa da yawa na a faɗa a cika. To mi ƙoƙari mu ga wani ƙoƙari za mu yi masa in yayi wasu alƙawarurruka da yake ƙoƙari ya faɗa a cika, mu ringa gani a zahiri. Musamman yanzu a koda yaushe ana holan wa'anda suke aikata laifin nan, to ya kamata a ce a matsayinsa na a faɗa a cika muna jira mu ga ya faɗa ya cika akan wasu abubuwa da yawa. In za ku duba ku gani, a koda yaushe Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana azurta mu da mutane masu hankali. Saboda me? Ita Kano wata baiwa Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi mata. A duk lokacin da Allah ya azurta mu da wa'annan gidajen rediyo da yawa wa'anda za su wayar da kan mutane akan abubuwan da suke faruwa a cikin society mu, sai Allah kuma ya kawo mana mafita.
Allah ya kawo mana
Mafitar da yake kawo mana, yana kawo mana mutane masu kirki, masu yakana, wa'anda suke ƙoƙarin su ɗora matasan jihar Kano akan tsari mai kyau wa'anda za su gina rayuwarsu mai kyau. To wajibi ne da Allah mu yi haƙuri mu ba su gudunmawa sosai wa'anda za su yi ƙoƙari su jajirce su duba abubuwan da matasan nan suke yi a jihar Kano wa'anda ba su dace ba, wa'anda kowace unguwa a cikin jihar Kano ana selecting ɗinta, ana irin wa'annan kwace-kwace da fashe-fashe da wasu abubuwa wa'anda ba su dace ba. To wajibi ne da ya zo za mu ga irin abubuwa na alkhairi da ya garuruwa da yawa wa'anda suka amfanar da al'ummar da suke a can wajen. Kuma wajibi ne a yanzu a matsayinsa na ɗan Kano, tunda Jigawa da Kano duk ɗaya ce, ya yi ƙoƙari ya amfani da wannan ƙwaƙwalwar tasa mai amfani domin me a samar da matasa wa'anda za su gina rayuwa mai kyau a jihar Kano. Muna alfahari da su, Allah Ubangiji ya dafa musu.
To Allah ya sa mu dace. Malam Ismail, ka san kai idan ka rufe idan nan sai a hankali kafin a taro ka, sai a hankali. Na ga ka shiga da kwata 'yan sanda. To a malam, wallahi ni ya kamata min sunan malamin ba.
Wani ne da kawai zaki tsora.
Malam Salihu, wato ya ɗauke ni, sai dai tunani kamar ma shirin 'yan sanda muke yi.
In ya rufe idan nan.
A kasan gado ya a gurin Malam Nazir.
Eh, wajen daktan mu.
Eh, wajen dakta.
Ai shi ma renan dakta.
Gaskiya ne, kuma yayi magana ne akan yadda ya kamata matasan su ba da haɗin kai, yadda ba sai an zo an dinka kama su ba ko an nemi ana wani abin da suke yi ko na abin daba ko ƙwaya ko wani abu, a samu daidaito. Malam Salihu, ban san ya kake kallon wannan yanayi na rikirkicewar
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wallahu ala ma naqulu wakil wa ma tawfiqi illa billah. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Alhamdulillahi alqa'il. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi aw kama qala sallallahu alaihi wa sallam. To mama, wannan program din wato ya shafi kowa.
Gaskiya ne, ruwan dare kenan da ake.
Wallahi ruwan dare ne ga duniya. Duk mutanen jihar Kano a cikin damuwa suke akan wannan maganar da aka yi sati ana tattauna a kai. Domin ni ranar Lahadi na ga wani abu da zuciyata har zuwa yanzu cikin zafi take. Domin wannan yana nuna is a reflection na cewa karaya ta zo wa Hausa Fulani. Mun samu karaya ta gaske. Shine na rushewar tarbiyya.
Gaskiya.
Tarbiyya wato ta riga ta yi destroying, ta lalace, ta tarwatse ba ita. Amma ƙarshe abin da na kalla, duk abin da ya initiating ya causing din wannan problem din shine akwai iyayen da suka zama iyaye ba su cancanta su zama iyaye ba.
Kamar ya, malam?
Kwarai da gaske, akwai iyayen da bai cancanta ma su zama iyaye.
A ce iyaye ne su.
Na rantsi da Allah, Haji Asma'u. Domin ba su san ma kansu ba su. Ballantana su Ballantana har su aure su samar da tarbiyya.
aure. Ba wani tarbiyya.
Bai cancanta ma su zama iyaye ba suka zama iyaye. Wannan shine ya jawo foundation din aka yi shi akan bola. Aka cike kududdufi da bola. Aka yi foundation, aka zo aka ɗora DBC akan bola.
Aka
gina gida. Aka gina gida, aka ce za a rayu a cikin gidan. Wannan shine halin da muka tsinci kanmu. Wato abin da ake cewa shine kar ka kalli wato ka ce bari a maruru ya fudo maka ka samu wani abin raf ka shafa masa ka ce za ka warke. Ka yi haƙuri a matse shi, a matse shi. Mutum yana ihu yana kuka ya hayye fitsari a wando, a matsa maruru, to shine zai warke.
Ko a mutum ya kare a ce a nemo musuleta a dinga shafa a wajen karaya.
Ba dora ba.
Ba dora shi ba, kawai a dinga shafa mai musuleta. Ba zai yi ba. To a nan muka samu karaya. Akwai wani bincike da na duba na gani cewa wato iyayenmu, Allah ya gafarta musu, Allah ya ƙara musu lafiya, dattijan da rayuwa daga 1980 to above, daga 80 zuwa sama, a nan Bahaushe ya rayu a matsayinsa na Bahaushe. Amma tun da aka shigo 90s tarbiyya ta tarwatse, saboda mai adaptation da muka samu na sababbin al'adu.
Kamar da ka faɗi wannan malam banta dai ka ba, akwai a DPO na Gezawa. Ko sati ba a bai kira ni yake gaya min wannan kusan zancen da kake faɗi na al'adu da kuma irin lokacin da aka datse abin zuwa wannan lokaci.
Zuwa yanzu.
Har yi min kwatance da wata shiga ma ta al'ada, kuma da na duba sai na ga haka abin yake.
Kamar yanzu ba wannan ko?
Ya ce kin ga yanzu babu zani da Irin ya kawo wasu abubuwa da ya ce kuma ashe ma akwai wannan hikimar.
Babu. An ɗauke shi. Da mayafi.
Ba sa so ne musu wallahi.
Hatta su matasan irin shigarsu da komai, ce duk wata shiga da kaga Bahaushe ya kata akwai hikimar.
Ba ta wasa ba.
Akwai hikimar da yasa ake so a yi wannan abu.
Hajiya Asma'u, kin san inda na kalli program ɗin? Wato kamar yadda na ce akwai iyayen da suka zama iyaye bai kamata kawai su zama iyaye ba. To abin da nake so in ce shine a mun tsinci kanmu a wani yanayi na social change. Mai abin da nake nufi da social change shine uba ya zama uba ba zai iya ci da 'ya'yansa ba. Malam duk mai shekaru na da wanda yake sama da ni ya taso sai ka kai shekara 25 30 ana baka abinci a gidanku. Ba za a daina ci da kai ba.
Banda yanzu.
Sai kai aure ko an ma aure. Yara daga shekara 12 13 Hajja Asma'u ba su da abinci a cikin gidajensu.
Wallahi haka.
Ba na safe, ba na rana, ba na dare. Amma shi uban yana tafiya ya je teburin mai shayi a dafa masa indomi da kwai ya ci. Kin ji ɗaya? Na biyu, gidajen ƴan kukut ne, ɗaki biyu ne uku.
A kwantace.
Wani gidan ɗaki biyu ne ɗaki uku, kina shiga sai wani ɗaki, sauran gidan ma babur ba zai shiga ya zauna ba. Dan haka haihuwa kawai yake, bai samu ba wajen bacci, ‘'ya'yansa ba wajen bacci, kuma kullum producing yake.
Duk gashi Ba
Amma na rantse ma da Allah, Alhaji Ismaila bai da yanda zai ya samu musu inda su je su yi bacci. Duk yaran su za su fita inda dai su je su nemi inda su je su yi bacci. Ka ji matsala ta biyu.
Akwai wanda yake ce yace a aran gurin ma ake yi, wai wani gidan can tsakanin gidan da yake da inda yaran suke kwana akwai tazara.
Kwarai da gaske. Aran wajen ake. Akwai ungoyin da za ka shiga, duk unguwar da ka shiga za ga yara under age an 13 14 sun kai 12 dare 1 dare suna hira.
Ta yaya za ka je? Ba ma gurin kwanciya.
Saboda ba wajen bacci.
La ilaha.
Kullum abin da ake gaya Hausa, ba ku san wanda za ka haifa ba.
Kuma haɗa mata ma ga suna yawon makota bin gidaje.
Ba wajen bacci a gidajen ne, gidajen ne da kika san abin da ake cewa kamar zuciyar talaka a kuntace. Saboda haka ba wajen bacci.
Subhanallah.
Kin ji abu na biyu. Abu na uku shine wa'annan yaran sun zama cewa babu yanda za a ɗau nauyin makarantarsu.
Bayan wancan Ba abinci, ba makwanci,
Wallahi ba nauyi. ko ba maganar makaranta. In ya kai yaran ma makaranta ba yi da yanda zai ya ɗau nauyin makarantar. Dan haka dole yaron ya daina zuwa.
Ko da ta gwamnati
Sosai.
Ai ta gwamnatin ma. Ya duk yaron gwamnati in aka kai shi makarantar gwamnati ai sai ya ci abinci zai je ko?
Littattafai ma kuma.
Akwai ma sai ma ya ci abinci zai je, to ba abinci. In ya je kuma bayan ya je makarantar ya dawo gida ba abinci, dole zai daina zuwa.
Dole zai daina gaskiya, ko kuma wataƙila tana da nisa ma ba abin hawa.
Matsala ta Matsala ta huɗu, Hajiya Asma'u.
Kotu da za a je.
Matsala ta huɗu da na tsara na duk na karanta shine wato a al'umman mu Hausa muna cewa muna da ilimi amma babu ilimin.
To.
So da Hajiya Asma'u, Yawwa, karatu daban, ilimi daban.
Ilimi daban, aiki da shi.
Hajiya Asma'u, na taɓa faɗi a teburin nan cewa musulman da suke ƙasar Dubai da musulman da suke ƙasar Saudiya da wanda suke a Jazair, irin fatawar da za a yi musu ta musulunci ba irin fatawar da za a yi wa musulmin Nijeriya, Nijar da ƙasashen da talauci yake tasiri yake rabin za a yi musu ba. Saboda mai alhukum ya duru ma al'illa wal illatu ta duru ma alhukum. Duk inda hukunci illa ta canja, Hukunci fa canjawa yake.
Wato kowanne da irin abin da ya kamata, duk ba abin ba ɗaya
Ko ba za ba ɗaya bane. Ai musulunci kullun yana kallon current event.
Na gane abin da ke faruwa yanzu.
Me yake faruwa sai samar da fatawa. Shi sa Yusuf al-Qaradawi ya rubuta wani littafi ne suna Al-Fatawa Al-Mu'asara, irin fatawar da sahabbai suka yi ta shekara 1000. Kuskure ne yau shekara 1400 ka ɗauko ta ka kalli kalan musulmin Kano ko Nigeria ka ce irin wannan kalar fatawar za ka yi, sai ka kalli zamani, ka kalli lokaci, ka kalli kalan mutanen. To kullum abin da ake gaya Hausa kawai ai ta haihuwa barkatai, bayan Annabi alaihi salam ya faɗi kalan waɗanda zai alfahari da su Ya faɗa.
ranar gobe kiyama. Ƙwarai kuwa.
Ya faɗa. To amma kowace mace tana ci da ita, mijin baya iya ci da ita, shi ma baya iya ci da kansa. Da Hausa suna cewa ci da kai ba ƙoƙari bane, amma yanzu sai aka wayi gari ƙoƙari ne. Shi baya iya ci da kansa, ita ba ta iya ci da kanta, sai haka Hausa suka faɗi da duk wanda bai aure ba yake ci da kansa ba ƙoƙari ba.
Auda ba ƙoƙari bane malam, kamar yaya? Ba ƙoƙari ba.
Ci da kai ba ƙoƙari bane ba, kai kadai single ka ce kai ƙoƙari dan kana ci da kanka.
Ai yanzu
A da kenan.
Lallai kan, amma a yanzu abin ya canja.
Ƙoƙarin gaske ne. Abin da nake so in koro shine, wato idan kika kalli al'amarin zaka ga cewa wannan yanayi da aka tsinci kai na ba a iya ɗaukar wannan responsibilities ɗin ake musu fatawa akan cewa kawai ta haihuwa, shi ma ya ta haihuwa, ‘'ya'yan in gari ya waye ba kai in daren ma ba inda za a ba su su yi bacci.
Na'am. Haka.
Wannan gidajen da ake da sababbin wannan ungoyin gidaje kuntatattu kamar zuciyar talaka in ji Hausa, shine sauran gidajenmu na cikin gari gaba ɗaya gidan.
Shi ne zaka ga an yi soro ba a zo a kwanta a huta.
Wannan kantin katin sorayen na cikin gari, billahi azimu, su ne 30 by 25.
Malam, kamar akwai wasu da naga tana da akwai gidansu ɗaki ɗaya ne da ita matar da mijinta, ƴaƴanta ƴan mata su uku ne, tafi in bi ka, tafi in bi ka, ƴan mata duk aka musu aure za su zauna a ɗakin mazaje, banda ƙananun su, ga samari maza, amma ɗaki ƙwaya ɗaya ne da su.
A gidan.
Wallahi ɗaki ƙwaya ɗaya ne da su.
Hajiya Asma'u, in kika kalli wannan, idan ne zaki ɗauko ki zo ki ce ai an ce ai ta haihuwa.
La ilaha illallah.
Ba muna cewa ka haihu bane ba.
Ga 'yan mata, ga samari.
Abinda nake so mu Mu ɗora abinda nake so in kora wa al'umma
Kansa mijin ga
A ɗaki ɗaya.
shine su fahimta cewa iyayenmu sun samu rayuwa mai sauƙi, domin yana daga hikimomin rayuwar iyayenmu na da cewa a ta auren ba kai za ka yi kanka ba.
Ni ma ake.
Yi ake. Sannan in ka tashi fa ba kai za ka nemi wajen zama ba, gidanku ne za a ware wani waje a gina ma a ce nan za ka zauna, saboda mai motsinka da na matar kuna samun saɓani, ku yara ne, iyayen ne za su gyara. Ba za ma ta je gidansu balanta na ta kai labarin ƴan uwanka a cikin gidan za a din kai ma ci da kai ake, ita ma ci da ita ake yi. Kai sunan yaron in an haifa ba kai za ka sa sunan ba, baffa ne zai sa ko yayewa ne shi zai sa ma suna. Sannan idan an zo maganar layya sai dai kaga an kama abin layyar. Duk wannan daga 80 zuwa yanzu duka babu su wannan daga 80 namu a boy
Sun ragu.
A cikin an samu 95 suka ce babu. Shi sa nake cewa babu wannan al'adun yanzu sun ɗauke Ismail.
Yanzu a cikin ɗariƙan ma ai bai fi 30 ba ko.
An zuba ido, kai wa kanka komai.
To yanzu aka rama kallawa a yanzu mutane suna
Kowa sai dangi duk sun ɗauke hannunsu daga kan yarinyar. Wata ita take fita ta nemi duk yanda za ta yi abin da jagiran nan jambaki ne dan takalmin da za ta fita ta je ita za ta
Kuma wanda an sani tunda kamar yadda ka faɗa iyaye da kakanni na da duka kana gidan ake maka.
Duka.
Sai ka girma har kuma ka zo ka haifi ƴaƴan ma sun girma, amma kaga a gidan dai ba a daina wannan kuma hakan da aka yi ba ko wacce aka yi ba za ka yi ba ma.
To yanzu duk an ɗauke Rayuwa Ismaila. Kowa shi kaɗai yake rayuwa. Waɗannan yaran wanda na gaya ma ran Lahadi abin da na gani ya ta mun da hankali, yara ne su kusan 50 sun yi zuga. Wallahi daga cikinsu daga 'yan 13, 14 da wuya ka ga ɗan 20. Sun yi wani irin aski, irin askin na wanda kana ganin kallon wannan askin ka san tarbiyya fa ta tafi, da kayan maye da wuƙaƙe. Malam ina ganin su sun kusa cin mun na fara zo nan lawani malkin dan za a ce waya ko makami. Allah ya taimake ni na ratse kafin su ƙara su. Wallahi ɗan ƙwacen waya ne da sara su kuma wa'annan yaran in ka kalla za ka samu Wato kamar yadda ajan take faɗi, suka ji uwar ta ce wai ya zan yi.
Allah, akwai jiya manaja fa yake gaya mi, muna magana da shi yana ba da kwatance akan shirin da muke, yake ce min yaro ne ya tsallako can wajen la'asa a can a wajen unguwarsu, ya ce wallahi ya to saboda ya su da sace irin a jikinsa na ƙwaya da waye, wallahi saboda ya sha ta gabaki ɗaya, cire kayan sai gaba ɗaya.
Abin da yake faruwa Na'am. Na lillahi na
Aka zo aka kwantar da shi da ƙyar aka yi, amma rasa ma daga ina ya bullo.
To kin ga
Yace abin da ya bashi takaici, yace saurayi ne, yace kyakkyawa, dogo, yace fari kyakkyawa,
wanda ya kamata a ce ya to ai Haji Asma'u, malamai sun ce abu huɗu.
yace amma ya taho, yace tsirara yayi wallahi saboda kwayan nan, wayannan kwayan ni Allah mana
Abu huɗu in ya samu matsala, matsala huɗu ta haihu, takwas kenan. Idan ya zama na ɗaya aka ce yaro matashi gari ya waye, to yaro matashi abinda ake buƙata in garin Allah ya waye ya zama ya tafi makaranta ko wajen nema. In dai yaro gari ya waye bai tafi wajen nema ba ko bai tafi makaranta ba, to al'umma ta riga ta kunna a cikin al'umma, shine na ɗaya. Na biyu suka ce tsoho, in tsoho ya tsufa to abin da ya kamace shi kawai da shi ko dai cikin gidansa ko kuma masallaci. Amma in ba haka ba sai dai gan shi a teburin karta ko waye ko waye irin wannan abubuwan, to lamari ya ɓaci, ƙuruciya ba ta yi kyau ba. Mace kuma idan lokacin aurenta ya inda hali a yi mata aure, shine ƙarshen ribar ta. Suka ce na huɗu mugu, idan yaro ya gama tarbiyarsa ta lalace, ya zama cewa an haifi ɗa mara ido, kaddara ta riga fata, yaro ya zama mugu a cikin al'umma, to kawai a ɗauke shi a kai shi waje a killace shi a mai tarbiyya. Kamar da muka samu cewa wasu gwamnatocin suna haka, a gina gidan kangararru, a sami yara a tsare su, a dinga wato training ɗinsu sai an raba su da wannan shaye-shayen, sannan a koya musu sana'a suna cikin gidan. Sannan in sun koyi sana'a ba za a fito da su ba sai sun ɗau lokaci abin ya fita daga jikinsu, ya shiga jikinsu, sai kuma a fito da su da jari.
Ya shiga jikinsu.
To wannan shine abin da ake yi shi al'umma ta gyaru. Sannan abu na biyu na kusan biyun ƙarshe shine ina kira ga al'umma su duba baiwar da Allah ya mana ta musulunci. Cire hannu da aka yi akan kowa shi kaɗai yake rayuwa, wannan ba ƙaramin musiba ce bace a cikin al'ummarmu. Shi yasa wayannan yaran ko me ka ajiye sai sun sace, ko me ka ajiye.
Sai gansu kamar masu
Kwai a ƙofar gida, in kwan fitila na electric suna zuwa za su sa hannu su murɗe su sa aljihu.
To akan kuma mutane da yawa sun ce a binciken da aka yi tasirin mutuwar aure-aure da ake yi a cikin society ɗin, uwar a sake ta, ɗan a bar shi a gidan, ko kuma a bar shi a gidan, matar gidan ba za ta kula da ɗan ɗan ba, kishin nan na babal ya shafe shi ga baki ɗaya, yaron nan ya zo a hana shi abinci ko kuma a tsangwame shi ko a hana shi kuɗin makaranta, baban baya nan.
Na'am. Me kake tambaya anan?
Yawwa, shine sun ce abun yana tasirantuwa da irin wa'annan abubuwan.
To tambayar da zan yi anan, kan na bada ansa, tambayar da zan yi anan shine wannan abin da kake faɗe tsohuwa al'ada ce a ƙasa Hausa ta haura shekara 100.
Yaron ya shiga abubuwan da ba su dace Na'am.
Kishiyar uwa ta hana an kishiyar ta abinci.
A tun baya dama ana yi.
Tsohon ai al'ada ce ta mata dama. Wannan kishin ya taɓa mace.
Wanda kuma kaga ba za ka cire musu Da mai kirki da mara kirki.
Ba za ka cire musu ba, ya azabtar da shi. Amma ba a haifi ɗa mara ido ba daga shekara 100 zuwa yanzu. Daman al'adar mata suna yi wa 'ya'yan kishiyoyi haka. Dan haka ba za ka kalli wannan a matsayin shine reason ba. Abin da ke
Tunda a duka duka wanda ake din haka su nawa ne, sannan wanda suke gaban iyayen su din yaran suka lalace su nawa ne?
Ƙarshe ma su suke albarka na daɗin.
To ka gani.
Ɗan kishiyar da aka yi wa haka a wannan zamanan na da shi yake kuɗi a gidan.
Kuma yanzu malam kai yanzu kana gani akwai yaran da za a yi wa haka, wayannan matasa masu ido a tsakarka.
Ni ban kalli wannan binciken nasa a matsayin shi ne ba. Abin da ni na fahimta shi ne.
Na'am.
Shi iyayen na yanzu dama na faɗa daga 80s zuwa yanzu. Yaran nan duk 'yan 90s ne. Ni san yaro wani ma ɗan 2000 ne haihuwarsa, daga 2000 ne zuwa yanzu. 2003, 2000 wace ce aka haife shi. To abin da nake so in ce shine ba wannan bane abin da ya haifar, shine da uwar da uban ba su cancanta su zama iyaye su haihuwa. Ta yaya? Iyayen da ko da mutum ba babarsa a gidan, duk rintsi sai ya ci da gidan.
Saboda tarbiyya.
Saboda tarbiyya.
Gaskiya.
Ko da ita uwar kishi uwarsa ba ta bashi abinci, to sai ka samu mai gidan yana ci da gidansa.
Sai ita matar uban ta
hana. Ka ji dalili na ɗaya. To yanzu ko matar uban ba a sauke mata abincin da za ta iya ci da ƴaƴanta ma bata ba su ci ba, ballantana in kishiyar.
Gaskiya.
Wannan shine magana ta gaskiya. Abu na biyu shine wato shi uban shi ma ɗan zamani ne, ƴaƴan yara ne mafi yawansu. Ɗan zamani ne shi kansa uban, saboda kawai shi abin da ya yi da shi mafitar kansa da kansa, baya kallon mafitar ƴaƴansa.
Kawai aure aure.
Yawwa, shi mafitar kansa kawai. A hakan ma fa ga ƴaƴan sun zama ɗan sara suka, sun zama samari, amma ba ruwansa da tarbiyyar ƴaƴansa, kuma a haka shi ma fita yake tsallaka kafa.
yana
Abin da nake nufi yana tsallaka kafa, yana ƴan ƙaramar barikinsa.
Zazan kenan.
Yana da suka ji ana abba yana ɓata rai, ba ruwansa da tare. Hajja sama, a satin nan kin bada labarin yaran da suke zuwa su shigo gidansu da yara 'yan mata, su shigo gaban uwar su lalata su, ta dafa abincin ta ba su su ci.
Ƙwarai.
Ka ga yin wace uwar dace za ta yi wannan?
Ko a bariki wallahi baka isa ba.
Ko uwa a bariki ta rayu, wallahi a Kano ba za a yi wannan.
Baka isa ka kama ta
ita sai ta waɗanta tarbiyya, ko da ita ba ta gari bace.
Gaskiya.
Amma yanzu falli ka Malam Ismail halin da muka tsinci kanmu. So da haka ƴaƴan yara ne, ƴaƴan zamani. Don haka ni ina kira ga al'umma mu dukufa da addu'a.
Gaskiya.
Allah, wannan hali da ka jarrabe mu da shi, don kowa a ciki yake. Wallahi Malam Ismail, ba unguwar da ba wa'annan yaran A birnin Kano, kuma ba na jin akwai wani mutum da zai ce a zire su ba kalar wa'annan yaran.
Gaskiya.
Gaskiya.
Gama duniya maganin ta sai dai Allah. Hali da muke tsinci kanmu a ciki ya kawo mana mafita. Sannan mawadata da dangi da 'yan uwa da ake zuba ido akan kowa, kowa ya cire hannunsa akan ɗan uwansa, kowa ya cire hannunsa akan makocinsa. In jifa ya wuce kaina ya faɗa kan kowa. Yanzu wannan halin shi yake ciki, ko mutum bai faɗa a harshe ba, aikinsa ya nuna masa.
To Allah ya rufa asiri. Ma sauraro, baran ba su dama, naga suna ta kira, suna da abin cewa. 08090420885 maza kenan. Mata su kira makan 08066200885. Hello, salamu alaikum. Ina gajiya? Alhamdulillah, da wa muke tare?
Kuna magana da Muhammadu ne daga Karkasa.
To ga ki a wannan rayuwa.
Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi an ta sama'u.
Amin, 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 amin.
Rayuwar yara da sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar Allah Ubangiji ya shiga lamarin mu.
Amin.
Allah ya shirya mana su, mu kuma da kuke faɗakar da mu, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
Yawwa, a tashi lafiya.
To muna godiya sosai da addu'o'in naki, Allah ya amsa. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na ka kashe rediyo.
Ya Asma'u, barka.
Ka kashe rediyo. Sai ka kashe rediyo ba ma za mu iya jin ka ba. Yau to alhamdulillah muna jin ka. To layin nashi ma ya katse, sai dai ko in ya ƙara bin mu kafin mu sauka daga shirin. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aminu wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, to kai ce ne magana Alkasim Isa Siddaru.
To Alkasim, ga ka a wannan rayuwa.
To lallai dai kan wannan rayuwa mun yi duk abubuwan da aka tattauna a kai. Lallai babbar gudunmawa ta a cikin wannan abubuwan da aka tattauna lallai wata abin da duk yake ƙara jawo wannan duba da cewa za ka kowa ya yi zaɓi ɓangaren shi ya bar ɓangaren maƙotan. Misali za ka ga a rayuwa mutum yanzu kowa idan ya ga ɗan maƙocin shi yana wani abu da ba daidai ba, ba zai iya tsawatar masa ba, kuma wannan maƙocin nasa abin da yake yi ba daidai ba, shi ɗan nasa wata rana shi ma sai ya ga ɗansa, tun da duka ana tare kuma an taso guri ɗaya ana rayuwa a tare. To wannan abin da muka bari lallai ya taka rawa wajen gurɓacewar tarbiyya, domin da za a ga cewa ɗan ba wannan a ɗan wancan tarbiyya, amma yanzu abin ba haka yake ba.
Idan kai hakan sai ka ga abin ya kai ga wajen hukuma ko kuma ya zama da cewa an samu saɓani.
Haka.
To lallai ya kamata al'umma dai mu yi wa kanmu faɗa, kuma sai mun haɗa mun gyara gaba ɗaya. Wannan shi ne zai zama mafita a gare mu, da fatan za ku tashi lafiya. Alƙasin Isa da
To muna godiya sosai, Allah ya sa kuma a haɗa a gyara ɗin. Hello, salamu alaikum.
Alaikum salam, barka da Anti Asma'u.
Barka dai, da wa muke tare?
Kina tare da Mama Hafsa daga Na'ibawa.
To muna jin ki a gurguje.
Ina manyan baki barka da zuwa. Gaskiya Allah saka da alheri akan wannan maudu'i da suke yi.
Na.
Kuma wallahi irin wannan gurɓacewar tarbiyya a ko ina tana nan, ko ina tana nan. Babban abin ta kai ma abin da kuka faɗa, wai a ce wai ɗa ya kawo wai ƴan mata cikin gida, mahaifiya ce za ta yi musu girkin da za su. Muna roƙon Allah ya gyara tarbiyya, Allah ya shirya zuri'a.
To amin. Masu sauraro, iyakacin abin da za mu kawo kenan, domin na ga lokaci ya cin mana, sai dai gobe za mu ƙara ɗorawa a inda muka tsaya. A madadin dai abokiyar tiritiri, Malama Asma'u, ai sallama.
To masu sauraro, assalamu alaikum, sai Allah ya kai mu, ne muku fatan alkhairi.
To tare da Malam Ismail, wance ɗalibi Ismail.
To assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Malam, sai ai sallama da
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya sada mu da alkhairi.
To amin amin. Masu sauraro, abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a da muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sami kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fituntunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki, ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sa na alkhairi, ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A madadin waɗanda muka kasance da su a cikin shirin dukkaninsu baki ɗaya. To Asma'un Kano da Jigawa na shirye shirin kamar yadda aka ji. Yusuf Ahmad Suleiman ya sada da ku, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, mu huta lafiya.
Ga rayuwarka muka kawo shirin muryar zamani